A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masha Allah la quwwata illa billah. To dangantakar gwamna da sarki dangantaka ce wadda ya kamata ta sami dangantaka ta girmama juna da kuma fahimtar juna. Inda duk aka sami matsala tsakanin gwamna da sarki ko sarakuna, za ka tarar aƙalla ɗayansu ko duk su biyun ba su fahimci ma menene matsayinsu ba. Kamata ya gwamna ya san matsayin sarki ko sarakuna a matsayinsu na iyayen al'umma, jagorori a addinance, a al'adance. Sarki kuma ya fahimci cewa gwamna shugaba ne na gwamnati da al'ummar da suke ƙarƙashin gwamnati. Aiki ne dukkaninsu gwagwarmayar da suke yi shine su hidimta wa al'umma, illa kowa akwai hurumin da yake bayar da wannan gudunmawa. Ni zaman da ne da mai martaba sarki da ma masarauta zama ne na wato ɗa da uba. Ɗa da uba ba wai don mai martaba sarkin Kano ya kai shekarun ya haife ni ba, a'a. Ko da ɗansa ne ko ɗan ɗansa ne yake sarauta, insha Allah irin zaman da muka yi shi za a yi. Gwamna ya fahimci masarauta ita ce take da hurumi na kula da al'adu da addini na al'umma kakanni da kakanni, shekara da shekaru. Gwamna, sarki ya yarda cewa gwamna shugaba ne na gwamnati, shugaba ne mai aiwatar da doka na tafi da rayuwar al'umma baki ɗaya. Idan kowannensu ya fahimci wannan zancen, sarki yana tsoron ya ba wa gwamna shawara, wannan bai ma taso ba, zancen tsoron shawara bai taso ba. Inda kuskuren yake, in suka yarda cewar akwai tattaunawa ta bayan fage a matsayinsu na shugabanni, sarki ko sarakuna za su iya ba gwamna ko gwamnatocinsu shawara bisa girmamawa da ƙimantawa ba tare da wani ma ya ji ba. Haka gwamna zai iya ba wa sarki shawara ko ya nemi shawarar sarki ba tare da wani ya ji ba. Na sha faɗa a gurare da yawa cewar ran da aka rantsar da ni, a daren ranar na tafi gidan sarki. Na je na samu mai martaba sarki, na ce ina da neman alfarma guda biyu. Ya ce ta me? Na ce na farko, kada sarki ya taɓa takowa gidan gwamna cewan yana son ya ga gwamna. A matsayinsa na shugaba a addinance, a al'adance, ya aika gwamna ya zo, ko da bai kai shekarun aihuwata ba, a matsayinsa na uba na jagoran al'umma da addini da al'ada, ya isa ya ce gwamna zo. Cewa in zo ba raini ba ne. Ai da ba kujerar ake kallo da kuma matsayin da ake kai, ba wai wanda yake kai ba. Na ce ba na buƙatar sarki ya zo gidan gwamnati ko ya nemi ganin gwamna a gidan gwamnati. Na biyu, na ce ina neman alfarmar ya yadda duk wata dama da nake da ita a matsayin gwamna, cewan sai na amince ya naɗa mai anguwa ko dagaci ko hakimi a kowane matsayi, ba na buƙata. Shi ya san su, shi ya san hanyoyin al'adu da ake bi ana naɗawa, shi ya san irin mutanen da za su tafi da aikin da masarauta take buƙata, ba gwamna ba.
Don haka nace na ba shi izini sai ya gama ma naɗi, sai ya naɗa, sannan ya aiko wa gwamna don a ajiye rekod a cikin lissafin gidan gwamnati. Kuma alhamdulillah, har muka gama shekara 8, Sarkin Kano bai taɓa tako Government House da sunan ya zo ya ga gwamna ba. Bai san kalar ofishina ba, bai san kalar falon gidana ba. In ka ga sarki a Government House, hawan sallah ya zo, ya shigo da hakimansa a kan dawakai, mu fito ƙofar ɗakin taro mu karɓe shi, mu shiga a jawabai, mu rako shi ya hau doki ya fita. Ni kuma tun da nake gwamna shekara 8, in ma sarki ce in zo ko kuma ni na aika ina son ganin sarki ya ban lokaci, ban taɓa shiga gidan sarki da convoy na jiniya da jerin gwanon motoci ba, sai dai in wani baƙo ne daga wajen Kano za mu kai shi gidan sarki. Daga ni sai direba sai orderly a gaban mota muke tafiya private, ko da safe ko da rana ko da yamma ko da daddare. Domin na ƙaddara gidan iyayenmu zan je, don haka ba na buƙatar in je musu da kamfan kamar cewar ga gwamna nan mai mulki ya zo. Haka muka wannan rayuwa da shi, kuma shawarwarin da ike bani a ɗaki da mu ma shawarwarin da muke bashi, domin ko mutum aihuwarka ya yi za ka iya bashi shawara, shi ma kuma zai baka shawara. Mun samu shawarwari a tsakankaninmu masu yawan gaske, kuma wallahi shekara 8 da muka yi ba mu taɓa maganar siyasa da Sarki Ado ba. Wannan Allah ya shaida, bai taɓa ba da ƙofar ai haka ba, ni ma ban taɓa ba da ƙofar nuna masa ina sha'awar mai magana wata ta siyasa ba. Akwai lokacin da shugaban ƙasa ma Obasanjo ya kira ni ya kawo min ƙarar sarki a kan sanda yake motsinsa da mutsu-mutsunsa na third term, yana son ya yi tazarci, cewa sarki bai ba shi haɗin kai ba. Ya kira sarki har jirgi turo a ɗauki sarki, sarki ce ba za shi ba. Na kalli idon Obasanjo shugaban ƙasa, na ce, "Mai girma shugaban ƙasa, rayuwa ta da Sarkin Kano ba rayuwa ce ta siyasa ba, rayuwa ce ta shugaban al'umma, shugaban al'ada, shugaban addini da kuma ni shugaban gwamnati. Ba ma maganar siyasa da shi, don haka ba zan shiga wannan maganar ba. In ma ƙara ka kawo min, to wannan ƙara ba ta da hurumi a nan, kai da shi ne, amma ni ba zan shiga ciki ba tun da magana ce ta siyasa." Don haka zancen ma a ce wai sarki ko wani gwamna ya ce sarki yana tsoron ba shi shawara, tana ganin duk sarkin da yake tsoron ba da shawara, ƙofar ba da shawara ce bai gani ba, kuma ba a ba su ƙofar ba da shawarar ba. Ai ba so gwamna ba so yake sarki ya fito titi a taro ya ba shi shawara ba. Duk sarkin da ya ce zai biya gwamna shawara a titi, to daman bai nemi zaman lafiya ba. Haka shi ma gwamnan da ya ce zai wato ba sarki ko sarakuna shawara a titi don kawai suna ƙarƙashinsa, don shi ke biyan su albashi, wannan kuskure ne. Tsarin aiki tsari ne na girmama juna. Don haka ni har muka gama ba mu taɓa samun wata yarjejeniya, wata saɓani ba. Asali ma akwai wani abu da ya faru sanda muka yi rigimar polio. An zo ana polio, sai wasu likitoci da malamai suka shiga huɗubar cewa abin nan na polio da ake ɗiga mutane akwai cuta a ciki. Don haka muka ce to a dakata a bincika. Muka naɗa kwamiti na ƙwararru 'yan Kano, 'yan uwanmu musulmi, su bincika su kawo mana rahoto. Ɗan tsaikon da muka samu kan su ba mu rahoto, sai Majalisar Ɗinkin Duniya Ta aiko da tawaga mai ƙarfi cewa a zo a sanar da mu cewar lallai za mu iya samun tasgaro a tsarin mulkinmu idan ba mu ci gaba da abin polio ba, har da tsoratarwar cewa za a iya hana mutanen Kano zuwa aikin hajji. Wannan tawaga da ta zo ƙarƙashin jagorancin ministan lafiya na wannan lokaci, suna faɗan wannan ne musu tatas. Na ce na farko su sani, a matsayina na gwamna da kuma gwamnati, ko mutum ɗaya ne a cikin miliyan 10 na Kano ya ɗaga hannu ya ce, "Gwamna, abin da kuke son ku yi mana akwai cutarwa," wajibi mu tsaya mu saurare shi, sai mun tabbatar da gaskiyar kukan da ya shi ne abin da muke so. Ku ce za a hana mu aikin haji. Na ce musu wanda ma ya kawo addinin ya zo zai aikin hajjin, an hana shi shiga, ya haƙura ya koma. Da ya haƙuri a watan ya ci nasara kuma ya ci gaba. Da suka bar gidan gwamnati sai suka tafi wajen sarki. Sarki bai san ya muka da su ba. A matsayinsa na uba ya tattaushe su, ya musu kalmomin cewa ayin Allah ya da zai nemi gwamnati a zauna a duba wannan al'amari. Yamma na yi ƙarfe 7 sai ga labarai daga NTA cewa Sarkin Kano da gwamnan Kano sun ci karo da juna, sun samu saɓani. Kafin a gama labaran nan, sarki ya kira wali ya ce, "Ka je wurin gwamna yanzu yanzu ka isar da ga saƙona." Wali ya zo ya sallama da ni, na fito. Walin Kano yana nan da ransa, ya san an yi haka. Ya ce, "Mai girma gwamna, sarki ya ji labarai da aka bayar cewa wai kun ci karo da juna, kun yi saɓani a kan ra'ayin ci gaba da aikin polio. Na farko sarki ya ce in baka haƙuri, ba girmansa ba ne ya saba da kai a titi. Kuma ya ce in gaya ma daga yau, duk baƙon da izo Kano, in ya je zai ga sarki, kan a bashi appointment sai an tambayi gwamna da gwamnatin Kano me ra'ayinmu akan wannan bakon, don sarki ya san me za a gaya wannan bako, ya zama na cewa ra'ayin gwamnatinmu da ra'ayin sarki muna tarayya. In har da gyara a ra'ayinmu, sarki kafin ya furta zai sanar da mu gyaran nan, mu samu fahimtar juna." To kaga sarkin da zai yi wannan, ya nuna damuwarsa cewar ba daidai ba ne sarki da gwamna su saba a titi. Wannan ya nuna maka cewar zaman lafiya ne ya kawo haka. Da muna riƙe da shi a ƙarfa ƙarfa, wato kama karya, ai ba zai ji nauyin sabawa da mu a titi ba. To wannan shine irin zaman da aka yi da kuma zaman lafiyan da aka samu. Kullum mai martaba Sarki Ado, mun je da shawarar wani aiki da za mu yi al'umma, zai ce, "Ai wannan aikin gidanmu ne kuka zo mana da shi, don haka za mu ba ku goyon baya." In yana da shawarar gyara ya yi, kuma bai taɓa katsalandan a cikin gwamnatinmu ba. Sai dai in na je na gaya masa ga abin da muke niyyar yi ko ga wata doka ko wani tsari, zai ba ni shawara ni da shi a ɗaki, daga ni sai shi sai Allah. Akwai abubuwa da dama da muka zartar a gwamnatinmu shekara 8 wanda mai martaba sarki yana da yawu a ciki da shawararsa a gwamnatance, ba a siyasance ba. Kuma ba sai mun fito mun ce sarki ne ba mu shawarar mu ba. Haka sarki ba sai ya fito ya ce gwamna ne ba mu shawara ba. Duk sallah kowa ya sani sarki yana yin jawabi ga al'ummar Kano in yi hawan sallah. Sanda zai neme ni mu yi shawara cewa, "Gwamna, a jawabin da za mu gabatar na wannan sallah akwai wata damuwa ta al'umma da ake ganin ya kamata mu ja hankali a kai, ko mu yi kira a kai, ko mu yi nasiha a kai." Sanda za mu zauna ni da shi, in ba shi shawara, in gaya masa ga abin da muke so a aiwatar, ba wanda ya sani daga ni shi sai shi sai Allah. Saboda haka zama ne na girmama juna.
Ina mamaki ƙwarai idan na ji cewa gwamna da sarki ana samun wani takun saƙa ko da masarauta. Girma ne, wajibi ne a girmama juna. Wannan shine zai haifar da zaman lafiya, kuma shine zai bai al'ummar mu ci gaba. Idan mabiya suka ga shugabanni suna zaune lafiya, suna girmama juna, za su girmama sarki, za su girmama gwamna, za su girmama gwamnati. Wannan shine abin da ya faru, kuma muna fatan Allah ya gyara mana, Allah ya ba mu shugabanni da za su san girman juna da kuma za su san abin da ya dace ga al'umma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.